Yau muna 5 ga watan 5, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1446, wanda hakan ya yi daidai da 7 ga watan 11 na shekara ta 2024 a shekarun Girgori. Karatunmu na yau shine karatu turmi na 134 ko da uku a cikin littafin Sunan Abi Dawud, wallafar Abu Dawud da Sulaiman ibn Ash'as as-Sijistani al-Azdi al-Khurasani rahimahullahu ta'ala. Idan kuna biye, satin da ya gabata mun kwana a cikin babu tulul qiyami min ar-ruku'i wa bayna as-sajdatayn, inda muka tattauna bisa hasken hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shiriyar manzon Allah inda ke tsawaitawa bayan ya dago daga ruku'i da kuma zaman da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kan yi tsakanin sujjada da sujjada. Mun kwana kan hadisi na 853. Yau za mu tashi kan hadisi na 854 a wannan babi. قال المصنف رحمه الله تعالى: قال حدثنا مسدد وأبو كامل، دخل حديث أحدهما في الآخر. قال حدثنا أبو عوانة عن هلال بن أبي حميد عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن البراء بن عازب قال: رمقت محمدا، وقال أبو كامل رسول الله صلى الله عليه وسلم في الصلاة، فوجدته قيامه كركعته وسجدته، واعتداله في الركعة كسجدته، وجلسته بين السجدتين وسجدته بين التسليم والإنصراف قريبا من السواء. قال أبو داود: قال مسدد: فركعته واعتداله بين الركعتين فسجدته، فجلسته بين السجدتين فسجدته، فجلسته بين التسليم والانصراف قريبا من السواء. حديث من يوم مالم أبو داود مسدد بن مسرهد ابن مسربل ابن هرنبل ابن قرنبل ده أبو كامل، سنة أبو كامل حسين ابن الفضيل الجحدري. دخل حديث أحدهما في الآخر. Wannan ma irin salon abin da na faɗa mana ne nan akan hadisin Sharik ibn Abi Namir, hadisul ifk, cewa hadisin ɗayansu ya shiga hadisin ɗayan, duka zance iri ɗaya suka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai akan samu bambancin lafazi. To shi sai malamin ya markaɗe hadisan guri guda, sai ya koro su da isnadi ɗaya, tunda dama isnadin malaman ɗaya ne. Muka ce ya halatta ai haka idan ya zamto isnadi ɗaya ne, amma idan ya zamto cewa isnadin daban-daban, baka da damar yin wannan, irin ne yadda malamai suke yi. Kuma irin da wannan ne Malam Albani ya samu dalili ya yi littafinsa na da irin wannan salon, kaman Qisatul Masih Dajjal, riwayan Abu Umama al-Bahili, da kuma Hijjatun Nabi sallallahu alaihi wa sallama, riwayan Jabir dan Abdullahi, Allah shi kara masa yadda. Qala, duka su biyun sun ce, qala haddathana Abu Awana. Abu Awana wa kenan? Abakukuwa. An Hilal ibn Abi Humayd an Abdurrahman ibn Abi Layla an al-Bara ibn Azib radiyallahu anhu qala, ya ce ramaqtu Muhammadan. Riwayan Musaddad ya ce ramaqtu Muhammadan, na lura da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi wasallam, na zuba masa ido, na kalle shi irin kallo na masa kuri da idanu. Wa qala Abu Kamil, Abu Kamil Hussein ibn Fudail al-Jahdari, shi kuma sai amfani da lafazin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba ramaqtu Muhammadan ba. Fi salati, sallah ya lura da sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa wajadtu qiyamahu ka rak'atihi wa sajdatihi, Sai na ga yanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake sallarsa da ɗagowa daga ruku'insa da sujudarsa da tsayuwarsa, wa atidalahu fi raka'ati, da daidaituwarsa lokacin da yake tsakiyar, yake cikin sa, yake tsayuwarsa, yake daidaici a cikin sallah a raka'arsa, ka sajdatihi, kamar zaman sa ne, a kamar sujudarsa ne, wa jalsatahu baina sajdatayn, hakan nan kuma zaman da yake tsakanin sujuda guda biyu, da kuma zaman da yake na tahiya wanda yake baina taslimi wal insiraf, ko ya ce qariban min as-sawa. Ina tsammanin tun satin da ya gabata na muku ishara yanda wannan hadisin yake a hargitse, da kuma yanda shi Abu Dawud ya tada shi, da yanda aka samu wahami a wannan lafazin, wanda dama na ce insha Allah yau in mun zo kawai za mu bi ta kansa, ba sai mun koma jawaban da muka yi satin da ya gabata ba. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce qala Musaddad, arwayan Musaddad ya ce faraka'atahu wa atidalahu bainar rak'atayn. Faraka'atahu, ruku'insa, wa atidalahu bainar rak'atayn, da daidaituwarsa tsakanin ruku'i, fasajdatahu, da yanda yake ɗaukan lokaci yana yin sujjada, fajalsatahu bainas sajdatayn, da kuma zaman da yake tsakanin sujjada guda biyu, fasajdatahu, fajalsatahu bainas taslimi wal insiraf, da kuma zaman da yake yi na tahiyya tsakanin sallama, tsakanin tahiyya da sallama, qariban min sawa, kusan daidai yake. Na faɗa muku cewa wannan hadisi akwai waham da malamai suka ambata, da kuma yadda aka yi tamyizin waham din, da yadda hadisin yake mustaqim kamar yadda na koro shi yanzu a ma'ana, amma in zaka bi shi a lafazi zai zamto cewa ka ji abin ya maka bambara kwai. Wannan kuma ana samun haka a alwahamul yasir fil matn, wa in kana isnaduhu sahih wa matnuhu wa asluhu sahih. Sabon babin mu, babu salatu man la yuqima sulbahu fi ruku'i was sujudi. Babi da za mu ji ina matsayin mutumin da ke sallah amma baya cika wasu gaban sallah, musamman a nan gurin Abu Dawud da sai ya ware baya miƙar da gadon bayansa a lokacin da yake ruku'i da lokacin da yake yin sujuda. Mun sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisai waɗanda ba sa nan gurin ingantattu daga gare shi, manzon Allah ce la salata man lam yuqima sulbahu, babu sallah ga mutumin da bai miƙar da gadon bayansa ba. Har malamai aka rawaito a yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke so a miƙar da gadon bayan nasa, wasu a cikin hadisan da suka inganta, wasu a cikin hadisan da ba su inganta ba. Amma yana daga cikin kurakuran da wasu suke suranta wannan hadisin irin yadda 'yan da'awa da suke yi. Akwai wasu wanda sun zo suna kuskurantar da mutane, suna ƙoƙarin gwada musu cewa ga yadda yake shiryar manzon Allah na wajen miƙe gadon baya, sai ga sun yi kama da irin abin da sojoji suke yi ɗin nan na press up, ma'ana suna miƙe gadon bayan su har da me, har da ƙafafuwansu a gaba ɗaya. Wannan yana daga cikin nau'i na wuce iyaka a cikin addini. In dai in kana so ka fahimci addini yadda yake, kamar yadda malamai suke cewa albabu idza lam yujma turuquhu lam yatabayyana khata'uhu. A babu idan kana so ka gane haƙiƙanin yadda matsala take, to dole ka tara hadisan da suke wannan babi, sai ya zamto cewa kowane hadisi kai aiki da shi, ko ka haɗa hankancin su kai aiki da shi, ko kuma ka yi ƙari akan wanda ya rawaice shi a gajere, ko ka yi wato haka ne da dai kullum muke faɗa, ko sai ka tada me, sai ka tada hadisin ya zamto cewa ya baka sura ta haƙiƙa yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Saboda ai ba wannan kawai shi aka rawaito na yadda manzon Allah yake yin ruku'i ba, ba wannan shi kawai aka rawaito yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke yin sujada ba. To in kace kawai wannan ka ɗauka miƙe gadon bayan kuma ka miƙe shi duk inda kake so, to wannan kaga nau'i ne na wuce gona da iri, da kuma atanattu da manzon Allah ke cewa halakal mutanatti'una fi din, waɗanda suke wuce gona da iri a cikin addini wato sun halaka. Bari mu je zuwa ga abin da Abu Dawud ya tattara mana ƙarƙashin wannan babin, sai mu bi matsalar dake dake kuma ɗaya bayan ɗaya, kar mu tsaya akan matsalar a cikin bayani kaɗai. قال حدثنا أبو داود قال حدثنا حفص بن عمر النميري قال حدثنا شعبة عن سليمان عن عمارة بن عمير عن أبي معمر عن أبي مسعود البدري قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تجزئ صلاة الرجل حتى يقيم ظهره من الركوع والسجود. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce. Ibn Majah da Tirmidhi da Imam Nasa'i a duka sun rawaice shi ta hanya mai kyau. Hafs Ibn Umar Annamari daga Shu'ba ibn Hajjaj ibn Ward al-Ataki Abu al-Bistam al-Kufi, daga Sulaiman, shine Sulaiman ibn Mihran al-A'mash, daga Umara ibn Umair, daga Abu Ma'mar. Abu Ma'mar sunansa Abdullahi ibn Sakhbara, shi kuma daga Abu Mas'ud al-Badri radiyallahu ta'ala anhu qala, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: la tujzi'u salatu rajuli, sallar mutum ba ta wato cika, hatta yuqima dhahrahu min fi ruku'i was sujudi, har sai ya tsayar da gadon bayansa a lokacin da ke yin ruku'i da lokacin da yake yin sujjada, inda dai muka ta bayani akan la salata.
Wannan kamar
Ruwayoyin da suke gaba, ba ana nufin cewa idan mutum bai yi haka ba sallarsa ta ɓaci. Ana nufin cewa sallarsa ba ta zamto cikakkiya ba, bai samu cikakkiyar lada ba. قال حدثنا القعنبي قال حدثنا أنس يعني ابن عياض قال حا قال وحدثنا ابن المثنى قال حدثنا يحيى بن سعيد عن عبيد الله، وهذا لفظ المثنى وهذا لفظ ابن المثنى. قال حدثني سعيد عن أبي سعيد بن أبي سعيد عن أبيه عن أبي هريرة. Yau sai a hankali, na manta gilashi na, saboda haka ba na ganin bakin yadda ya kamata, sai kaman dariya a lokaci ne. An Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama dakhala al-masjida فدخل رجل فصلى، ثم جاء فسلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم، فرد رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه السلام وقال: ارجع فصلي فإنك لم تصلي. فرجع الرجل فصلى كما كان صلى، ثم جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فسلم عليه، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: وعليك السلام. ثم قال: ارجع فصلي فإنك لم تصلي، حتى فعل ذلك ثلاث مرار. فقال الرجل: والذي بعثك بالحق ما أحسن غير هذا، فعلمني. قال: إذا قمت إلى الصلاة فكبر، ثم اقرأ ما تيسر معك من القرآن، ثم اركع حتى تطمئن راكعا، ثم ارفع حتى تعتدل قائما، ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا، ثم اجلس حتى تطمئن جالسا، ثم افعل ذلك في صلاتك كلها. قال القعنبي عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبي هريرة، وقال في آخره: فإذا فعلت هذا فقد تمت صلاتك، ومن انتقصت من هذا فإنما انتقصته من صلاتك. وقال فيه: إذا قمت إلى الصلاة فأسبغ الوضوء. Wannan hadisin Abu Dawud ya rawace ta hanyar malaminsa Muhammad ibn Maslama, Abdullah ibn Maslama ibn Qanab al-Qanabi, daga Anas ibn Iyad, wa hawala sanad wa qala haddathana Ibn al-Musanna, shahararre dai Muhammad ibn al-Musanna Abu Musa Zamin kenan. قال حدثنا يحيى بن سعيد القطان عن عبيد الله شين ابن عمر العمري، وهذا لفظ ابن المثنى. Wannan lafazin Ibn al-Musanna ne, domin malaman Abu Dawud a wannan hadisi mutane guda biyu ne. Akwai Abdullahi ibn Maslama ibn Qanab al-Qanabi, sannan akwai Muhammad ibn Musanna Abu Musa Zamin. Saboda haka Abu Dawud yana dan tamyizi a cikin wannan hadisi, ya ce lafazin wane shine kaza, wani lafazin wane shine kaza. Kamar da sha faɗa muku cewa wannan al'adar malaman hadisi ne, kanu yatatabba'una al-ya'a Watta'a hatta irin gurin da aka ce ya'lamuna ko ta'lamuna, suna ƙoƙarin bambantawa, su ce wane ya ce mana ya'lamun, wane ya ce mana ya'lamu, wane ya ce ta'lamu, wane ya ce ta'lamuna, don da ya zamto cewa kowa a danganta masa abin da ya faɗa. Wannan kuma shine sunnar hadisi, shine kai ƙoƙari kaga ka kiyaye abin da ka ji kuma ka faɗe shi kamar yadda ka ji. Naddara Allahu bri'an sami'a minni hadithan fahafizahu wa wa'a fa'addahu kama sami'a, fa rubba hamil fiqhin wa laysa bifaqihin, wa rubba hamil fiqhin ila man huwa afqahu minhu. An Abi Hurairah, daga Abu Hurairah, Allah shi kara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama dakhala al-masjida, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya shigo masallaci. Fa dakhala rajulun fa salla, sai ga wani mutumin shi ma ya shigo, sai ya je sallah. Wannan mutumi shine wanda ake fi sani da al-musii'u salatihi, Abu Yahya Khallad ibn Rafi az-Zuraqi, wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lansarawa. Ana cewa shi Khallad ibn Rafi shine farkon wanda ya fara musulunta cikin mutanen garin Madina lansarawa, domin ya halarci al-aqabatul ula da athaniya, ganawa da aka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a soko Kaza lokacin da suka zo cin kasuwa mutanen garin Madina tun gabanin manzon Allah ya hijira, su 11 na cikin su. Yayin da aka zo shekara ta gaba ma wanda suka kai kusan su 80 da wani abu, shi ma wannan mutum yana cikin su. Kaga gashi shi ya fara musulunta, amma jimawa kana ciki ba zai sa ka zamto gogegge ba, sai ka koya. Domin innamal ilmu bitta'allum was-sabru bit-tasabbur wal-hilmu bit-tahallum. Ilimi dole sai ka koya shi, wani abu ne wanda ba a gadansa, abu ne wanda sai ka koya sa'an nan ka iya. Wallahu ta'ala a'lam. Kuma wani zai ce yaya kuma haka? Eh, ai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba kowa daga cikin su ne malami ba. In ka tattara waɗanda suka rawaci hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi yawa, ka samu mutum kamar 1000 da wani ɗan yafi. Amma sahabban manzon Allah suna da yawa. Waɗanda kawai aka binne a makabartar Baqi'ul Gharqad, kamar da Ibnu Zubala ya faɗa a tarihin Madina, cewa sun kai mutum 10,000. Waɗanda suka halarci aikin haji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kai mutum 40,000. Amma waɗanda suka yi fice wajen rawaitowa zantukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su kai rabin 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 waɗannan ba. Kowa da irin yadda Allah madaukakin sarki kan buɗa masa ƙofarsa. Wanda ga Allah ya buɗa masa ƙofar ilimi ko da daga baya ya zo, irin su Abu Huraira. Wani maza ganta mace ne irin na Aisha. Wanda ga Allah ya buɗe masa ƙofar wadata da kuɗi irin su Abdurrahman bin Auf, ba shi da hadisai da yawa, bai taka wata rawa haka fitacciya wadda aka rawaito a gurin yaƙi yaƙi kai tsaye ba, amma dai ya ba da gudunmawa wajen shirya yaƙi. Ko Sayyidina Uthman bin Affan ya yi fice wajen nagarta da kuma taimakawa, sallallahu ala rasulillah. Kun ga a hakan nan kowane sahabi da irin baiwa da Allah ya masa. Abu Hurairah shi kuma ba za ka ji shi a wajen dukiya ba, ba za ka ji shi a wajen yaƙi ba, amma za ka ji shi a gurin hadisai da ilimi da fiqh. Wasu kuma za ka ji sun haɗa nan da can, irin su Sa'ad ibn Abi Waqqas, gashi jarumi, gashi mawadaci, gashi kuma yana daga cikin waɗanda suka fi kowa rawaito hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ba kowa na cikin sahabban manzon Allah malami ba. Fa dakhala rajulun, wannan Khallad ibn Rafi' gashi ya jima da musulunta, amma kuma ba shi daga cikin malamai, sai dai kawai ya shaharar nagarta, domin yana daga cikin waɗanda suka halarci yaƙin Badar, ya kuma ya halarci yaƙin Uhud. Ya rasu a zamanin jagorancin Sayyidina Muawiya radiyallahu ta'ala anhu. Fa dakhala rajulun fa salla, wannan mutumi Khallad ibn Rafi sai ya shiga yayi sallah. Thumma jaa fa sallama ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, sai ya shigo yayi sallama wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ashe In mutum ya shiga masallaci ya yi sallah ta gaisuwar masallaci, wannan ba zai hana shi ya ce ai shikenan ya yi gaisuwar masallaci ba sai ya sayi wa mutane a gaisuwa ba in ya gansu a tare ko in yana so ya je ya gana da su. Duk yadda dan uwa ya gamu da dan uwa musulmi, ana so ya yi masa ya sallama. Fa sallama ala rasulillah, faradda rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alaihi salam, sai manzon Allah ya maida masa sallama. Wannan kuma na gwada dan mutum yayi kuskure, ba za ka ce ba za ka sauke nauyin da ke kansa kan kanka na hakokin addini da Allah ya ɗora maka ba. Ka ce shikenan, tunda wani ya zama ba mutumin kirki ba, babu ruwana da shi, na rabu da shi, na yanke masa irin dai wannan. Kaga kana ganin wannan tasarrufin, kasan tasarrufi ne na min na jahili. Jahili shine kawai wanda zai riki abu guda ɗaya sai ya yi wa mutane mai hukunci da shi. Fa zakara rasulullah, faradda alaihi rasulullah sallallahu alaihi wasallam salama wa qala, sai manzon Allah ce: irji fa salli, koma kai sallah. A nan gurin kuma wani fiƙihu ne, shine ashe wato in mutum zai iya gyara abu da kansa ko ka nusar da shi ta hanyar wato kamar shagube ya gyara wani abin da ya yi ba tare da ka ce masa kayi kuskure ba, ba tare da ka ce masa ga abin da za ka yi ba, shi ma wani nau'i ne na karantarwa. Domin a ce mutum yana zaune da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma gashi sahabi wanda ya jima, amma bai iya sallah yadda ya kamata ba, ai ba zai so a masa gyara haka irin haka ba. Amma sai ka ce ko ba ka gyara da kanka, irji fa salli. Ashe za a iya samun wani ma misali yana izala tun ran da aka buɗe ta har zuwa yau, kuma Ahlus sunna ne, amma bai iya sallah da ya kamata ba. Ba mamaki ba ne ba. Saboda ka jimawa a cikin abu, in mutum bai koya ba, baya sa mutum ya zamto cewa ƙwararre ko malami a ciki. Muna ganin wasu daga cikin manyan malamai ma suna tutiyar sunna, amma har yanzu ba su iya sallah yadda ya kamata ba. Ban ce ba su iya sallah ba, da Allah sun iya sallah irin tasu wanda suka zaba wa kansu, amma da irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da manzon Allah ce sallu kama ra'aytumuni usalli, har yanzu akwai sauran rina a kaba. Fa innaka lam tusalli, domin wannan sallar da kai baka yi sallah ba, ma'ana baka yi sallah cikakkiya ba. Za mu ji a ruwayoyin gaba ba ana nufin cewa ba shi da sallah ba ne ba, ana nufin cewa bai yi sallah na cikakkiya ba. Faraja ar-rajul, sai wannan mutum ya sake komawa, fa salla kama kana salla, ya je sallarsa a kamar yadda ya salla ɗazu, domin iya abin da ya iya kenan. Da aka ce ka je ka gyara, ba wai ana cewa ka kirkiro wani abu ba ne ba, la'alla za ka iya abin da me ka iya ne. Wannan yana gwada maka yadda sahabban manzon Allah ba su da wani abu na kiransa at-tasannu, wa ma'ana ƙoƙarin, wato ba tasannu shine wuce gona da iri ba, shine ƙoƙarin wato kakale naka gwada iya gwada ka iya abin da mai ba baka iya ba. Fa innaka lam tusalli. فرجع الرجل فصلى كما كان صلى، ثم جاء الى النبي صلى الله عليه وسلم فسلم عليه. Yaje ya sallarsa inda yayi dazu, ya sake zuwa yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallama. Kaga wannan ma mutumin da ya maka gyara ba abokin rigimar ka ba ne ba, ba abokin fadar ka fadan ka ba ne ba, har yanzu ma shi ma masoyinka ne. Abin da ya je yi wa manzon Allah na sallamar farko, da ya sake dawowa yayi wa manzon Allah sallama. Ashe wannan kuma wani fiqhu ne cewa da zaka rabu da dan uwanka musulmi na ɗan wani lokaci, ko ka za ka gewaya ka sake dawowa, in ka dawo za ka sake gamuwa da shi, akwai wannan haƙi a kanka na ka yi masa sallama. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: wa alaika salam. Thumma qala: irji fa salli fa innaka lam tusalli. Ko ma kai sallah, har yanzu wannan sallar bata yi ba, baka yi dai sallar da ake so kai ba. Hatta fa'ala dhalika thalatha mirarin, suka yi haka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har sau uku. Faƙalar rajulu, sai wannan mutum ya ce: wallazi ba'athaka bil haqqi, na rantse da wanda ya aiko ka a matsayin annabi da gaskiya, ma uhsinu ghaira hadha, ni dai fa sallah ban iya wata wacce ba wannan ba, iyakar iyawa ta kenan a sallah. Fa'allimni. Ya san tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ko ma ka sake sallah, ko ma ka sake sallah, ya san cewa lalle akwai wata tawaya, akwai wani tasgaro a cikin sallar tasa. Bai yi girman kai ba, domin la yanalu hadha ilma mustahyin wala mutakabbirin. Duk mutum mai jin kunya ko mai girman kai ba zai taɓa samun wannan ilimi ba. Shi ilimi Allah subhanahu wata'ala ya wato Kaddara in ne zaka saurari wani koda wanda ka fi shi, to sai ka tsinci wani abu wanda hankalinka bai kai gudun ba, koda a ce kana ka san abu wannan bayanin gaba ɗaya. Shi yasa ake so mutum ya ringa zamto yana sauraron wasu, ko da baka zo gurin ba, akalla a ta hanyar kaset ka saurari jawaban wasu, ka saurari musamman malaman da ka san sun fika. Wani lokaci ma ba sai sun fika ba, kamar da Imam Bukhari ke faɗa cewa mutum ba zai zamto malami ba har sai ya ji daga wanda ya fi shi, daga da wanda yake tsaransa da kuma wanda yake ƙasa da shi. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya sa Abdullahi dan Mas'ud ya karanta masa Alqur'ani, ai manzon Allah ke sama. Ya ce, ya Rasulullahi, in karanta maka Alqur'ani kuma wa kai aka saukarwa? Sai ya ce, eh, ina so in ji shi daga gurin wani ba ni ba. Fa'allimni. Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce, idza qumta ila salati fakabbir. In ka tashi zaka yi sallah, fakabbir, sai kai kabbara. Ana nufin kabbarar harama kenan. Abubuwan da suka zo a cikin wannan hadisi da mabambantan ruwayoyinsu, ruwayoyin wannan hadisin, tunda ba Imam Abu Dawud ne kawai ya cire wannan hadisin ba. Wannan hadisin Imam Tirmidhi ya cire shi, Ibn Majah shi ma ya cire shi, hakan nan Bukhari da Muslim gabanin su ma duka sun cire wannan hadisin, dukansu ta hanyar Ubaidullah Ibn Umar al-Umari. Muhallin shahid a nan gurin shine malamai sun ambata, wasu daga cikin malamai suka ce abin da aka ambata a cikin wannan hadisi su ake cewa wajiban sallah. Abinda ba sa cikin wannan hadisin ba wajiban sallah ba, ba wajiban sallah ba ne ba. Kun san maganar wajiban sallah, sunnonin sallah, mustahabban sallah, mazhabobin nan ma gaba ɗaya sun yi saɓani. Sai ga wani abu a wata mazhabar wajibi ne, a wata mazhabar kuma sunna ne, a wata mazhabar kuma yana ganin ma mustahabi ne. Amma abin da yake da wahala shine ka samu a wani mazhabar sunna ce, wani mazhabar kuma ka same shi mai makruhi ne. Amma ana iya samun sa a wata mazhabar mustahabi ne, a wata mazhabar kuma a makruhi ne. Domin waɗannan ai wajibai da sunnoni duka malamai ne bayan karantar hadisan sai zamto cewa suka sauwaƙe wa mutane a bayanan hadisan ta hanyar kasa su gida-gida ga mutumin da yake mai ƙaramin ilimi da wanda yake so ya fahimci abin gaba ɗaya, sai suka rarraba masa, kaga abu kaza sunna ne, abu kaza mustahabi ne. Shi yasa za ka ga wasu daga cikin kutubut takharij, ana kiransa kutubut takharij, kamar ka ɗauki littafin Risala yanda Al-Ghumari ya mata, ka ɗauki duk gabar da mai Risala in ya ce kaza wa yajibu kaza, sai ce wa dalilu kaza, sai kawo hadisi kaza. In ya ce yustahabu kaza, sai ce wa dalilu kaza. Kowace matsala sai ya alakanta ta da hadisinta. Sauran mazhabobin Shafi'iyya da Hanabila da Hanafiya sun samu rabo da yawa na yanda littafansu aka yi musu haka. Mazhabar Malikiya take da ƙarancin wannan abun a cikin sauran mazhabobi. To manzon Allah ce masa, idza qumta ila salati, idan ka tashi zaka yi sallah, fa kabbir, thumma qra ma tayassara ma'aka min alqur'ani, sai ka karanta abin da ya sawwaka maka na alqur'ani. Wani shi sai ce, ai wannan ma dalili ne, ba sai na karanta Fatiha ba, domin cewa aka yi wa almasi'u salatihi cewa ka karanta abin da ya sawwaka, Fatiha ne ko ba Fatiha ba? Sai mu ce maka, haba bawan Allah, in wannan abun haka yake, ai manzon Allah kuma ya ce, la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, la salata liman lam yaqra bi ummil kitab, la salata liman lam yaqra bi Fatiha. Ko manzon Allah ce babu sallah ga mutumin da bai karanta a Fatiha ba. Nan gudun ba ana nufin babu sallah cikakkiya ba, ana nufin cewa babu sallar ne gaba ɗaya, saboda manzon Allah ce kullu salatin la yuqra'u fiha bi fatihatil kitabi fahiya khidajun, fahiya khidajun ghairu tamamin. Duk sallar da ba a karanta mata Fatiha ba, wannan hanya, wannan sallar tawayayya ce, tawayayya ce, wato kamar wato ta durƙushe, ta lankwashe, wannan sallar ba cikakkiya bace ba, kama qala sallallahu alaihi wasallam. ثم اقرأ ما تيسر معك من القرآن ثم اركع حتى تطمئن راكعا. Sai ka yi ruku'i har sai ka nutsu kana mai ruku'i, kamar yadda za mu ga a wasu ruwayoyi cewa har kowace gaba ta koma mai gurbin zamanta, har kowace gaba ta daidaita. A nan gurin ba ta koma gurbin zamanta ba, ta daidaita. Ai In ka ce ta koma gurbin zaman ta, ai ba zai yi ba, domin wata gabar daga cikin gaban sallah, in kana sujada ko kana yin ruku'i, ai yanda ake so a yi din ba haka suke bisa asali ba. Amma dai har samu nutsuwa, ba wai kawai kana isa ka ɗaga ba, har ya zanto cewa ka nutsu a wannan yanayi, sa'annan ka tashi zuwa yanayi na gaba. Thumma rfa hatta ta'tadila qa'ima, sa'annan ka ɗaga daga ruku'inka har sai ka daidaita kana tsaye. Thumma masjud hatta tatma'inna sajida, sa'annan ka yi sujada har sai ka nutsu kana mai sujada. Thumma majlis hatta tatma'inna jalisa, sa'annan ka zauna har sai ka nutsu kana zaune. Thumma fa'al dhalika fi salatika kulliha, sai kai haka a sauran sallolinka. Qala al-Qanabi, ku biyo ni. Tun a farko na ce muku ruwayan wannan hadisin Abu Dawud ya rawaice ta daga malamansa guda biyu. Akwai Abdullahi ibn Maslama ibn Qa'nabi al-Qa'nabi, akwai Muhammad ibn Musanna Abu Musa Zamin ko. Qala al-Qa'nabi an Sa'id ibn Abi Sa'id al-Maqburi an Abi Hurairah wa qala fi akhirih: fa idha fa'alta hadha faqad istammat salatuka. In kai haka, sallarka ta riga ya ta cika. Wa man taqasta min hadha fa inna man taqastahu min salatika. Amma idan ka tauye wani abu daga wannan, to ka tauye sallarka ne. Wa qala fihi: idza qumta ila salati fa asbigh alwudu'a. Amma a riwayar shi Alqanabi akwai ƙarin cewa idan ka tashi zuwa sallarka, sai ka kyautata alwalarka. Wannan lafazin kamar da muka ji shi a nan gurin ba shine iya abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗawa almusi'u salatihi ba. Akwai abubuwa da yawa kamar da zamu ji a ruwayan wanda ba ta wannan hanyar ba. Abinda dai nake faɗa muku kullum ɗin ne shine, shi malamin hadisi lokacin da yake bada hadisi, ya danganta wace manufa yake so ya bayar a wani, wace manufa ce yasa ya kawo hadisin. In a muraja'a ce, kaga wannan dama zai caki gurbin da yake so ya ballo na mai na hadisin ne, tunda kusan malaman hadisi in suna yin muraja'a, ba muraja'a ce irin tamu ta yau cewa a jamin hadisi har na kai ƙarshe ba, a sake jamin wani da kai ƙarshe ba. A'a, gogaggu ne za su haɗu a gurin haɗuwarsu su tattauna akan hadisi. Kowa gogagge ne, ba wai isnadin za a koro ba, ba wa matanin za a koro ba. Kawai za a zuwa ce ku zo mai muraja akan hadisan alwala. Sai wani ya ce to mu ɗauki hadisin Humran an Uthman bin Affan a alwala. Shikenan sai wani malami ya ce a ruwayan wani da isnadin wani ai akwai lafazin kaza. Wani ma ce ai isnadin wani akwai lafazin kaza. Ya ce a isnadin wani wani sakata lafazatu kaza. Wace a isnadin wani ya rawaita shi daga wani amma khalafa huwa ne wasu ma a wani. Irin wannan shine me abu ne wanda dama kowa ya iya, kowa ya sani. Kawai za a ɗan faɗo wasu gabbai ne waɗanda suke wato sai gogaggu ne suke ƙarar da junansu akan wani abu. Shi ake kira murajan hadisi. To nan gurin zai iya yiwa wani wanda ya halarci wannan gurin sai ya rawaci a hadisin daga wannan malamin, amma sai ya rawaci wannan iya lafazin da ya ji, musamman ma in ya samu wani lafazin da shi ba shi da shi, sai ce daga wani daga wani ya ce wa kaza, shikenan. A nan gurin ba za ka ce kaga dalili kenan abin da sai kawo hadisin kenan. Kuma ya danganta ga nishaɗin malami. Yanzu lokacin da inda a ce malaman yanzu ne, a ƙarshen wata bayan an yi salari, yana ɗakin amarya, gato mana ya samu wata katotuwar mai kyauta gata, in zai bada hadisin dole zaka ji shi ya koro shi da isnadinsa kuma ya kawo shi mai cikakke. An fahimta? Amma yanzu lokacin da ake tsadan abincin nan, a gidansa ba abinci, babu kuɗi a aljihunsa, matarsa ta ɓata masa rai, ya gaji. Wani ɗalibi ya zo ya tambaye shi hadisin, kawai sai ya gutsura masa ce shi malami zaka cikin hadisin kaza, ce me tambayar ka? Ce akan maganan a ilisul israr, sai ce eh, a cikin hadisin nan akwai isnadin wani wani, ya ce a fi wa fihi kaza, kawai sai faɗa maka gudu. Saboda haka ya danganta. Shi yasa za ka hadisi ɗaya ko anan kaga wani malamin ya kawo shi cikakke, wani kuma ya kawo shi mai guntu.
Wani kuma ya kawo shi ne kawai don ya kafa wata matsala, dalili akan wata matsala. Saboda haka duk sai ya kauce daga dukkan sauran lafazin, sai ya gutsuro gabar da yake so ya kafa dalili da ita kawai sai ya faɗe ta. An fahimce ni? Saboda haka shi yasa za ku ga a nan gurin kawai sai ya ɗauko mana gabar da yake so ya kafa ban dalili da ita na maganar cewa ana so idan mutum ya yi ruku'i ya tabbata ya daidaita. Shine maganar da yake cewa a thumma hatta tatma'inna raki'a, idan to ka nutsu, ka samu nutsuwa, wanda kamar wannan yana wato wakiltar maganar cewa har kowace gaba ta me ta nutsu a gurbinta, ko kuma har mutum ya miƙe gadon bayan, mutum ya miƙe gadon bayansa. Domin mutum baka miƙe gadon bayan ka bai zanto cewa ka yi ruku'i haka a bokare ko ka kifa can can, kaga wannan ba za a ce ka samu nutsuwa ka kuma daidaita ba. Saboda haka abin dalilin da yasa Abu Dawud ya kawo mana wannan lafazin kenan. Sai mu je zuwa ga wata ruwaya ta wata hanya ta daban, kuma zaka ji wasu ƙara-ƙaran da babu su a cikin wannan. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا حماد عن إسحاق بن عبد الله ابن أبي طلحة عن علي بن يحيى بن خلاد عن عمه أن رجلا دخل المسجد ذكر نحوه قال فيه، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنه لا تتم صلاة لأحد من الناس حتى يتوضأ فيضع الوضوء يعني مواضعه، ثم يكبر ويحمد الله عز وجل ويثني عليه ويقرأ بما شاء من القرآن، ثم يقول الله أكبر، ثم يركع حتى تطمئن مفاصله، ثم يقول سمع الله لمن حمده حتى يستوي قائما، ثم يقول الله أكبر، ثم يسجد حتى تطمئن مفاصله، ثم يقول الله أكبر، ويرفع رأسه حتى يستوي قاعدا، ثم يقول الله أكبر، ثم يسجد حتى تطمئن مفاصله، ثم يرفع رأسه فيكبر، فإذا فعل ذلك تمت صلاته. Nasan a wannan lafazin kun ji wasu lafuza na daban, wasu ƙare-ƙaren abubuwan da babu su a can. A can malamin Abu Dawuda Alqa'anabi ne da Ibn al-Musanna. A nan malamin Abu Dawuda Musa ibn Isma'il at-Tabuzaki ne, Abu Salama ko daga hadda qala haddathana Hammad ibn Salama daga Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talhata an Ali ibn Yahya ibn Khallad an ammihi, daga baffansa. Baffansa shine Rifa'a ibn Rafi' al-Ansari Abu Mu'ath. Anna kun ga isnadin gaba ɗaya ya sha bamban da wancan, mazajen sun sha bamban, sannan sahabin ma ya sha bamban. Saboda haka wannan wani hadisi ne na daban da wani sahabi na daban ya rawaito shi, cewa anna rajulan dakhala al-masjida, wani mutumin ya shiga masallaci, zakara nahwahu. Kun ga a nan gurin sai ya takaita, sai ce sai ya ambaci irin wancan, irin baya, ya ba da kissar cewa ya je ya yi sallah, ya zo ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sallama, manzon Allah ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli. Qala fihi, sai dai a cikin sa ya ƙara da cewa fa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ce innahu la tatimmu salatun li ahadin, sallah ba ta cika wa kowa, ma'ana sallar kowa ba ta cika hatta ya tawadda'a, har sai yayi alwala. Fa yada alwudu'a mawadi'ahu, kuma alwalar ma ya ajiye ta a gurbinta. Ashe wacce wanda yayi alwala ba irin ta manzon Allah ba, ko a ce alwala irin ta yan shi'a gurin da ake wankewa sai ya shafa. Duk da yake cewa zuwa gaba kaɗan za ku ji ruwayar da yan shi'a suke kafa dalili da ita a matsayin hujjar su cewa fassarar alkur'ani ma daga hadisan ahlus sunna ma tana nufin a shafa ne, ba a kan ba a mai ba ba a wanke ba. Tunda mu muna dogaro da cewa ko tsagwaron larabcin da ke cikin alkur'ani, tunda alkur'ani ba larabe ne, tunda ana famsahu bi ru'usikum wa arjulakum, sai zamto cewa wa arjulakum ataf ne akan abunan famsahu faghsilu aydiyakum ila almarafiqikum, sai Allah ce mai waqsilu warfa'u bi wamsahu bi ru'usikum.
Ko da a ce atab ne akan kai, da sai a ce akan kai, sai a ce wa arjulikum. Insha Allah tana zuwa gaba kaɗan. Yace fa qala innahu la tatimmu salatu li ahadin min an-nas hatta yatawadda'a fa yada'a al-wudu'a, ya'ni mawadi'ahu, thumma yukabbira, sannan ya kabbara, wa yahmada Allah azza wa jalla, ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, wa yuthni alaihi, yayi yabo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Dan yana nufin me? Yana nufin du'a wal istifta ne, domin cikin alfaz na du'a wal istifta ba shahararriyar du'a wal istifta din ba. Na'am. Yahmadallah, haka ne yake shi, ba yahmudu ba, yahmadallah, hamada yahmadu, yahmada, haka ne kiyasi larabci na yahmadallah larabci haka ne. Na'am. Hatta ga wato a larabci ya tawadda'a, hatta ya qara'a, hatta yarka'a, hatta tatma'inna. Ita hatta a larabci tana daga cikin hurufin nasbi, tansibu fi'il mudari ba. Ai daga cikin abin da aka tambayi Kisa'i lokacin da zai rasu, cikin abubuwan da yake so, yake cewa aka tambaye shi me yake so a rayuwarsa, ga su malaman lugha, ga malam Nura ko daga cikin ya faɗi cewa ya kasa ya gano hakikanin wani aiki ne mai hatta take yi takamaimai, wani lokaci ta yi kaza, wani lokaci ta yi kaza. Na hajjara tana yi. Saboda haka dan gurin innahu la yatimmu salatu li ahli minan nasi hatta yatawadda. Sallar ɗaya daga cikin mutane ba ta cika har sai ya alwala. Fayada alwudu'a baina mawadi'ahu thumma yukabbira ko wa yahmadallaha ko wa yuthni alayhi wa yaqra'a, ya gode ma Allah, ya yabo wa Allah, wa yaqra bima sha'a min alqur'ani, ya karanta abin da ya sawwaka na alqur'ani. Thumma yaqula Allahu akbar, sannan ya ce Allahu akbar, thumma yarka'a, sannan yayi ruku'i hatta tatma'inna mafasiluhu, har sai gabansa su me su samu su nutsu, ma'ana su daidaita inda suke, wanda shine mahallin shaida da yasa Abu Dawud ya ambaci wannan hadisin, wannan ruwaya. Thumma yaqulu sami Allahu liman hamidahu, sannan ya ce sami Allahu liman hamidahu hatta yastawiya qa'ima, har ya daidaita yana tsaye. Thumma yaqulu Allahu akbar, sannan ya ce Allahu akbar. Thumma yasjuda hatta tatma'inna mafasiluhu, thumma yaqulu Allahu akbar, sannan ya ce Allahu akbar. Bayan yayi sujada, ita ma a sujadar dukkan gabansa sun daidaitu, sun nutsu, sun ya miƙe gadon bayansa, irin yadda dai dan shi Abu Dawud ya kafa wannan, ya kafa dan shi Abu Dawud ya ambaci wannan ruwayan don kafa dalili da ita. Wa yarfa rasahu hatta yastawi qa'ima, thumma yaqulu Allahu akbar, ya ɗago da kansa hatta yastawi qa'ima qa'ida, har ya daidaita yana zaune. Thumma yaqulu Allahu akbar, sannan ya ce Allahu akbar. Thumma yasjudu hatta tatma'inna mafasiluhu, sa'annan ya sake yin sujjada har sai dukkan gabansa sun daidaita, sun nutsu. Thumma yarfa ra'sahu fayukabbira, sai ya daga kan sai ya kabbara. Fa idza fa'ala dhalika tammat salatuhu, idan ya haka shikenan sallarsa ta cika. Sai wata ruwaya ta daban. A nan gurin kaji abubuwa da yawa waɗanda ba su cikin ruwayan Ibn Musanna da kuma Alqanabi. A can babu maganar cewa ya daidaita tsakanin sujjada da sujjada ko? A can babu maganar cewa hatta ya stawiya qa'ida hatta tatma'inna. A can babu magana ambatar mai kabbara. A can babu ambaton sami Allahu liman hamidahu. Saboda haka in ka tashi zaka kawo Ruwayar za a kawo zancen musu salatihi, saboda haka za ka ambata cewa cikin abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata masa yayi har da waɗannan, duk da cewa baka ji su a wata daga cikin ruwayoyi ba. Sai zamto cewa zancen nan da na ke yawan mimita muku cewa albabu idza lam yujma turuquhu lam yatabayyana khata'uhu. قال حدثنا الحسن بن علي قال حدثنا هشام بن عبد الملك والحجاج بن منهال قال حدثنا همام قال حدثنا إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن علي بن يحيى بن خلاد عن أبيه عن عمه رفاعة بن رافع بمعناه، فقال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنها لا تتم صلاة أحدكم حتى يسبغ الوضوء كما أمر الله تعالى، فيغسل وجهه ويديه إلى المرفقين، ويمسح برأسه ورجليه إلى الكعبين، ثم يكبر الله عز وجل ويحمده، ثم يقرأ من القرآن ما أذن له فيه وتيسر، فذكر نحو حماد. قال: ثم يكبر فيسجد فيمكن وجهه. قال همام: وربما قال جبهته من الأرض حتى تطمئن مفاصله وتسترخي، ثم يكبر فيستوي قاعدا على مقعده ويقيم صلبه. فوصف الصلاة هكذا: أربع ركعات حتى فرغ، لا تتم صلاة أحدكم حتى يفعل ذلك. Wannan ruwayan ita ce ruwayar da ta gabata yanzu, ruwayan Musa da Ismail at-Tabuzaki, amma a nan gurin malamin sa ba shi ba, Al-Hasan ibn Ali. Malamin Musa bin Ismail at-Tabuzaki a can shine Hammad ibn Salama, a nan kuma Hisham ibn Abdul Malik Abu Walid at-Tayalisi kenan. Malamin sa a nan gurin Al-Hajjaj ibn Minhal. Dukan suka ce qala haddathana, malaman sa da Hisham at-Tayalisi da Hajjaj ibn Minhal duka suka ce haddathana Hammam. Hammam shine Hammam ibn Yahya al-Audi. Dukan su kuma daga Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talha. To isnadin ya koma ya haɗe da me? Da isnadin da ya gabata daga Ali ibn Abi ibn Yahya ibn Khallad, daga babansa, daga baffansa. A nan gurin sai aka ambaci sunan baffan nasa, wacce a ruwayan baya ba a ambace shi ba, shine Rifa ibn Rafi' az-Zuraqi. Qala bi ma'anahu, ya ce da irin ma'anar dai hadisin da ya gabata. Duk abin da ke cikin can yana cikin me nan gurin, illa iyaka nan gurin zai ambata maka ƙare-ƙaren da babu shi a can baya. Qala ta fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: innaha la tatimmu salatu ahadikum hatta yusbigha alwudu'a. Sallar ɗayan ku ba za ta cika ba har sai ya kyautata alwala, ko ya cika alwala. A can gurin kawai yayi alwala kama amara Allah ta'ala, alwalan nan kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni. A nan gurin in kai alwala kawai da abin da ke cikin Alkur'ani, ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Abinda Qur'ani ya ambata kawai shine ku wanke fuska, wanke hannu, ku shafi kai, sannan kuma ku wanke kafafu. Guda huɗu Alkur'ani ya ambata. Wada ma kuma farlan alwala guda nawa ne? Guda bakwai ne. Me ya rage a Malikiya? Saura me? Niyya. Bayan niyya sai kuma almuwalati, sai kuma addalk. Da muwalati da addalk, waɗanda su a mazhabar mutum Malikiya su ne me? Su ne farillan alwala. Wasu kuma ba sa ganin ma wanda daga cikin abin da muke ganin sa a farilla a matsayin ma sunna daga cikin sunonin mai alwala, wanda ba dole ba ne ba a ganin su. Amma kuma malaman Malikiya suna da dalili na hadisi bayan ba wai haka kawai suka ambata a ce a matsayin addalku yana cikin abunan mai fara'idul wudu'i ba. A mahallin shahidi, yusbigha alwudu'a kama amara Allah ta'ala fayaghsila wajhahu wa yadayhi. Sai shine yana wato siffa ce ta irin alwalar da Allah subhanahu wata'ala din ya ambata Alqur'ani nan, sai maka bayaninta. Ashe a cikin abin da manzo Allah ya faɗa ma Khalid bin Rafi, har ma da masa bayanin yaya zai yi alwala, kuma alwalar ma sai ya ambata masa abubuwan da suke cikin Alqur'ani.
Ya ambata masa abubuwan da suke kamar su ne farillai. Shi yasa ba wasu malamai suka ce to abin da ya ambata masa na cikin sallah ma ya ambata masa farillai ne, tun daga shi ya ambata masa farillai ne ma a alwala. To amma nan gurin tafsirin manzo Allah sallama ya ambata masa abin da ke cikin me, abin da ke a cikin Alqur'ani ne. Har fa yaksila wajhahu wa yadayhi, ya wanke hannunsa, ya wanke hannayensa da fuskarsa. Ana nufin wanke fuskarsa da hannayensa ila almirfaqaini, zuwa tsintsiyar hannu. Wa yamsaha bi ra'sihi, ya shafi fuskarsa, wa rijlaihi, da me, ya shafi kansa ya kuma shafi me, kafarsa. Tunda a cikin Alqur'ani haka ya zo, kuma riwaya ce me a shadda, amma yanda zaka iya wato ruwa ce shadda, ma'ana ambaton cewa famsahu bi ru'usikum wa arjulikum, ruwayan Ibn Abdullah Ibn Abbas ne, wanda kuma suka ce ruwa ce shadda ko kuma ruwa ce tafsiriya, ko ma dai yaya haka ne. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su suke fassara sunnar ma alqur'ani. Hadisin ma Miqdam ibn Ma'adi Yakrib cikin Abu Dawud yana zuwa gaba, ala wa inni utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu, an bani alqur'ani, tare da alqur'ani an bani wani abu kaman kwacin me, kwatankwacin alqur'ani. Ita sunna ba ana komawa zuwa gare ta ba ne ba in babu a cikin abu a cikin alqur'ani. Ana hada da abin da ke cikin sunnar Manzon Allah ne da abin da ke cikin alqur'ani a yi me, a yi aiki tare da shi. Kamar yanzu misali hadisi sahihi ne da hadisi hasan, ba wai ana nemo hadisi hasan ba ne ba in babu hadisi ne, ko ba aiki da hadisi hasan sai in babu hadisi mai sahihi. A'a, da hadisi hasan da hadisi sahihi dukansu zancen manzon Allah ne, amma ya danganta ta hanyar waye zo. In ya zo ta hanyar mutum mai ƙarfi, mai ƙwari, mai gwabi, sunansa mai sahihi. In ya zo hanyar da wanda ke dama dama ne kuma dai karɓaɓɓe ne, sai a ce masa hadisi hasan ne. Shi yasa malamai suka ce wa huwa bi aqsamis sahihi mulhaqu hujjiyatan wa in yakul la yalhaq. Ana kafa, ana hada shi da ɓangaren hadisi sahihi wajen ƙarfin kafa hujja, ko da kuwa bai kamo kafar hadisi sahihi a wajen mai a hanyar zuwa ba ko kuma a hanyar riwaya ba. Ana komawa akan yi muƙarana tsakaninsu ne kaɗai a wani lokaci idan ya zanto cewa an samu ta'arudi tsakanin hadisan guda biyu. Muhallin shahidi wa yamsa bi ra'si wa rijlaihi ila al-ka'bayn thumma yukabbiru Allah, yayi kabbara, wa yahmadahu. Kaga nan ya ambaci takbiratul ihram, ya kuma ambaci mai du'a al-istiftah. Thumma yaqra min al-qur'ani ma udhina lahu fihi wa tayassara, ko ya karanta abin da aka bashi, aka ya sauka da alqur'ani. Fa zakar nahwa Hammad ne, sai ya ambaci irin ruwayan ne Hammad bin Salama ta baya. Thumma qala, sai ce thumma yukabbira fa yasjuda fa yumakkina wajhahu, sai ce sai kuma ya kabbara ya sujada fa yumakkina wajhahu aw jabhatahu, har ya tabbatar cewa ya sadar da goshinsa da ƙasa. Ma'ana ba wai kawai irin ɗan ya ɗan dungur ƙasa ba, a'a, har sai ya dambala goshinsa a me, akan ƙasa. Min al-ardi hatta tatma'inna mafasiluhu, har sai dukkan gabansa ya me, ya nutsu, ya shi sun huta. Thumma yukabbira, sai yayi mai kabbara, fa yastawiya qa'idan, sai ya sake zama ya sake zama ya daidaita yana mai, yana zaune. Fa yastawi qa'idan ala maq'adihi, a guri akan gurin zaman sa yanda yake zama. Wa yuqima sulbahu, wanda ya gabata kuma zai zo nan gaba wani irin zama zai yi. Sai ya kuma ya wa yuqima mafasila sulbahu, ya kuma miƙe mai gadan bayansa. Fa wasafa salata hakaza arba'a raka'atin, sai ta siffanta masa sallar nan raka'a huɗu. Ya raka'ar farko ya gwada masa ga abin da zai, ya sake fito masa raka'a ta biyu ci ga abin da zai, a ta uku ya faɗa masa, a ta biyar, har raka'a huɗu. Amma ga da aka tashi rawaitowa ruwayan kawai an ambata mana zancen raka'a mai raka'a. Ashe abin da manzon Allah ya faɗa wa musi'u salatihi dogon zance ne. Kuma manzon Allah ce la tatimmu salatu ahadikum hatta yaf'ala dhalika, sallar ɗayan ku ba za ta cika ba har sai ya aikata haka. Ina gani sai mu dakata a nan gurin zuwa sati mai zuwa insha Allah. Allah ya ba da sauƙin mara da nake fama da ita kabanin wancan lokaci. Sai mu ɗora in Allah ya da sai kuma tattauna abin a fiƙihance bayan mun kammala bayani akan alfadhin ruwayan. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.